Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah, za mu kawo muku episode number 12, episode na 12 na wannan shiri mai suna Kun Fayakun on Kibla FM, tare da Sheikh Dr. Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi. Dr. Tauhid zai muna wato bayanat yau. Very important engagement. Wannan episode ga zai kawo muna bayanat game da mawakin manzan Allah. Akwai su daban-daban, wannan ga gaskiya an san shi da wannan position. Mawakin manzan Allah kuma da matsayin waƙa a musulunci. Mawakin manzan Allah da kuma matsayin waƙa a musulunci. Duk inda kake saulara, ka kira abokannanka, abuyoyinki, ga musu muna nan kai sayon Kibla FM. Dr. Tauhidi zai zo ya engage, ya soma bayanat episode number 12. Episode number 12 zai ba mu wannan delivery. Muna ƙoƙari mu shigo da shi ya so a ci gaba da wannan episode ga. Gabanin mu ci gaba kuma, website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Wannan website akwai shirye-shirye mu kala-kala. In ka mai shirinmu na jiya, shekaran jiya, satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, za ku ya ku listen from A to Z. Wato Dr. Tauhidi zai shiga da mu zurfi sosai, zai kai mu zurfi cikin bayanat. Muna kuma ƙoƙari mu shigo da shi, yana take a little bit of time, amma in Allah da za mu samo shi ya ci gaba da bayanat. Kuma duk inda kake saulara wannan shiri, ku tura shi ko'ina, ku tutura shi ya so a kowa ya samu ruwan tauhidi na, domin kusan dakta shi in ya zo yana raba ruwan tauhidi ne. Shi yasa in ka tura dan wanka kuma ya samu ruwan tauhidi, ke kuma ka samu lada, ka samu lada kawai kenan. Haka magana yake. Ruwan tauhidi ka sha, to ka yi fata dan wanka shi kuma ya sha. Shi ne kawai, shi ne maganan da ke ciki. Yasa yanzu haka yanzu Dr. Tauhidi muke jira. Mun ga alama kaman ya join mu in a brief moment, ya so mu ci gaba. Da ya zo kuma za mu mika mishi abin magana ya ci gaba da bayanat. Mawakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shin wani irin waƙa suke ma manzan Allah? Su wane ne? Shi wane ne wannan mawakin ga? Akwai magana fa, akwai magana kan shi. Za mu fahimci abin nan da kyau, za mu fahimci abin da kyau insha Allah. A Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi, shi muke gashi na yana nan tare da mu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Doctor.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, Mr. Fuad.
Doctor, muna maka fata alheri da kai da iyali.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ni ma ina ma fata alheri da kai da masu sauraro ga baki ɗaya, maza da mata.
Muna godiya, muna godiya. Doctor, wato wannan episode number 12 kenan, 12 na shiri mai suna Kun Fayakun. Doctor, na so ka doki abin magana mawakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma magana game da waƙa a musulunci. Ba da wani bata lokaci ba, Doctor, muna ce maka bismillah on Kibla FM.
To, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalamu alaikum yan uwa masu sauraron mu maza da mata. Kamar yadda Mr. Fuad ya gabatar, wannan shine shiri na 12 wadda ya sa masa suna Kun Faikun, wadda a ƙarƙashinsa mukan karanto abubuwa da dama wadda suke da alaƙa da wannan addini namu na musulunci, har ma ta kai ma mukan karanta tarihi na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ahlul baiti da wadda ba ahlul baiti ba, da maza da mata, kowanne mukan karanto abin da ya sauwaka. Ta yau, kamar yadda ya gabatar, shirinmu na yau akan tarihin wani sahabi ne wanda ake ce masa mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai suna Hassan bin Thabit ibn al-Munzir bin Haram. To shine yau tarihin mu da kai da kuma hukuncin waƙa a musulunci. Don ba zai yi maganar mawaƙin manzon Allah bai yi maganar hukuncin waƙa ba, domin waɗansu sukan dagula al'amura don kare wasu aƙidunsu ko kare waɗansu manufofinsu. To dole ne mu tsaya mu yi bayani filla-filla abinda wannan shiri namu ya kumsa. To da haka nan sai haƙuri a bi mu gwargwadon lokaci da ya bamu, kuma za mu ba da kofan tambaya insha Allahu. Kamar yadda na faɗa, wannan shiri namu ya ƙunshi wannan mawaƙi ne Hassan bin Sabit. To Hassan bin Sabit shi ne ake ce masa sha'irun Nabi, sha'irul Islam. To amma gabanin mu zo wannan, Hassan bin Sabit ya samu waɗansu abubuwa waɗanda yawancin sahabbai ba su da irin wannan miza ɗin. Wato ya rayu wajen shekara 120, shekara 60 a jahiliya, shekara 60 a musulunci. Kuma yana daga cikin irin mutanen da ake ce musu al-mukhdarmiyina ko al-mukhdarmiyuna. Al-mukhdaram shine alladhi adraka al-jahiliya wal islam. In aka ce mutum mukhdaram ko mukhdaramiyina jam'insa ko mukhdaramiyuna jam'insu, wato fi halatin nasbi wal jarri wal raf'i, ana ce masa al-mukhdaramiyuna fi halatin raf'i, al-mukhdaramiyina fi halatin jarri wan nasbi, wato bilya'i kenan da na jam'ul muzakkar salimi. In aka ce al-mukhdaramiyina, su ne ko shine mutumin da ya riski musulunci, ya riski zamanin jahiliya, wato ya yi zamanin jahiliya kuma ya zamani a musulunci, ya musulunta. To shi ba sahabi kawai ake ce masa ba, ana ce masa al-mukhdaram. In an tara su a ce al-mukhdaramiyuna ko al-mukhdaramiyuna fi halatil jarr wa nasb, kamar yadda na faɗa. To Hassan bin Sabit yana cikin su. Ya rayu shekara 120, shekara 60 gabanin musulunci, shekara 60 bayan musulunci. To yanzu kafin mu zo gabanin musulunci, bari mu yi magana kan rayuwarsa ta zamanin jahiliya, sannan bayan zuwan musulunci kuma da ya karɓe shi. A zamanin jahiliya wannan ya zama mawaƙi ne na wata ƙabila da ake ce mata Gasasina. Gasasina. Wannan ƙabila yana mata waƙa, waƙan da yake yi na sarakunanta da masu kuɗinta, ya zanto yana takassub neman kuɗi da waƙa. Sannan akwai ƙabilarsa ta Kazaraj. An san Madina akwai ƙabilu guda biyu, akwai Aus, akwai Kazaraj, tun gabanin zuwan musulunci, wanda sun yi yaƙe-yaƙe ma tsakaninsu. To shi ya kasance mawaƙi ne na ƙabilarsa ta Kazaraj, yana mata waƙa wajen yabonta da alfahari da ita da kuma ba ta kariya a wannan zamani na zamanin jahiliya. Har ta kai ma yana kai hari ma abokiyar gabansu, ita ce Aus, yana zagin su, yana alfahari da kabilarsa, su kuma yana kai musu hujumi, yana ɓata su, yana aibata su. To wannan shine halin da Hassan bin Sabit ya kasance a zamanin jahiliya. Mawaƙi ne, kai ba shi ba, kakansa, kakan kakansa mawaƙi ne, kakansa mawaƙi ne, babansa mawaƙi ne, shi ma mawaƙi ne. Wato ya fito gidan baitu shi'ir ne, shi gidan waƙa ma ya shigo. Kakanninsa ma hawa na huɗu ko na biyar duk mawaƙa ne.
Kenan kaga shi ya gaji waƙa a gidansu, da haka da ita ma yake takassubi, da ita ma yake cin abinci, wajen yabo ko zagi ko aibantawa ko kariya ko alfahari da sauran irin agrad shi'ir dai wanda ake a zamanin jahiliya. Akwai alhija, akwai almadahu, akwai arrisa, duk ba wanda ba sa yi. Yabon mutum ko kuma ta'aziyya na idan mutum ya mutu, ko kuma alfahari da kabila, ko kuma zagin wata kabila, da dai sauran irin waɗannan abubuwa, kamar da sauran mawaƙa suka rayu a zamanin jahiliya, irin wannan rayuwar ta yi. To alhamdulillah, lokacin da musulunci ya zo, manzala hijira daga Makka zuwa Madina, sai musulunta. Wasu na cewa musulunta ne a shekara ta 6. To lokacin da ya musulunta, wasu na ce a tun farkon zuwa, a shekaran farko ma ya musulunta, saɓanin wato farkon hijira kenan. Wasu na ce a bai musulunta ba sai yaƙin Uhud. Ce akwai dai saɓanin malamai lokacin musuluntarsa. A taƙaice dai shi ya fito gidan waƙa ne, kuma alhamdulillah ya karɓi musulunci. To maimakon da yana mawaƙi na ƙabilarsa, mawaƙi na masu kuɗi, mawaƙi na sarakuna, to yanzu sai koma kuma ana ce masa sha'irin rasuli, wato mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi. To lokacin da ya musulunta, sai agrad na ash'ar ɗinsa ko na shi'ir ɗinsa sai canja, wato manufofin da yake yin waƙa sai canja. Kamar yadda mutane suka sani, dama idan mutum yana ba musulmi ba, idan ya musulunta, to dole al'amuran za su canja, dole ya siffantu da siffa na musulunci, dole ya ɗabi'antu da ɗabi'ar ta musulunci. To wannan bawan Allah ya ɗabi'antu da ɗabi'ar ta musulunci, sai zanto manufofin waƙan sai canja. Maimakon da yabon sarakuna sai ya daina, yabon masu kuɗi sai ya daina, alfahari da ƙabilarsa sai ya daina, kai hari ma waɗansu mutane haka kawai ba gaira ba dalili sai ya daina. Sai ya koma agrad shi'ir ɗinsa shine yabon manzon Allah, kare musulunci, kare aƙidan musulunci, yabon manyan sahabbai, yana kai hari ma kafirai waɗanda suke zagin manzon Allah sallallahu, musamman ma a Makka akwai waɗansu mawaƙa guda huɗu waɗanda suka shahara da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin su musulunta. Akwai Ka'ab bin Zuhair, wannan yana cikin wanda ya zazzagi manzon Allah a Makka. To amma alhamdulillah daga baya shi ma ya musulunta a fatahu Makka. Akwai Abdullahi bin Zabari, wanda shi ma cikin mawaƙi ne na Larabawa, yana cikin wanda ya zazzagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai Suhail bin Amr, wanda shi ne ma wanda aka yi sulhun Hudaybiya da shi a shekara ta 6. To wani yana cikin shi ma wanda ya zazzagi manzon Allah a waƙe-waƙensa. Suna cikin wanda manzon Allah ma ya ce a fatahu Makka an kama su a kashe su saboda zagin manzon Allah da suke yi. To alhamdulillah kusan dukkan su waɗannan da Ka'ab bin Zuhair da Abdullahi bin Za'abari duk sun musulunta. Kai Abdullahi bin Za'abari kama Suhail bin Amr ma wanda ya masa ya shiga tsakani ya roƙa masa ceto wajen manzon Allah, ɗansa ne da ake ce masa Abdullahi bin Suhail, shi ya roƙa masa manzon Allah aka yafe masa, ya zanto ba a kashe shi ba, kuma a ƙarshe ma dai ya musulunta. Kai bayan ya musulunta ma akwai maganganu da ya yi wa mutanen Makka daga baya, yake ce musu: "Ya ahala Makkata, la takunu akhira man aslama." Ya da babban murya yake kira mutanen Makka, ya ce kar ku zanto na ƙarshen wanda dai musulunta, kar ku zama ku ne fa na ƙarshe a cikin ƙabilun Larabawa da dai musulunta. Yake cewa fa inna hadal amra, lalle wannan addinin musulunci, sayatimuhu Allahu walau karihatum, walau karihitum. Yace Allah zai cika wannan addini ko da ku Larabawan Makka kun ƙi, don haka kawai ku musulunta. Bayan ya musulunta yake wannan magana ɗin. Da kuma alhamdulillahi mutane da yawa sun musulunta ɗin a sakamakon irin wannan kiraye-kiraye da ya dinga yi. A taƙaice dai ya musulunta, ya kyautata musuluncinsa. To nan abin da nake so in ce, waɗannan mawaƙa guda uku da wata mata da ake ce mata Muthaina, wadda Muthaina ɗin nan mawaƙiya ce, ita ma ta zazzagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai daga Makka ma ta tafi tafiya Madina, ta je manzon Allah wajen ya bata taimako. Lokacin bata musulunta ba, manzon Allah ya ɗauki taimako ya bata da sa ran da ta musulunta. Ƙarshen ta ma ta koma Makka ta ci gaba da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a waƙe-waƙenta. Kai ita ne ma ta ɓoye letar Hatib bin Abi Balta'a wanda ya bata ta kai wa mutanen Makka, ya tona asirin manzon Allah, har Umar Khattab ya tashi dai sare wuyansa akan cewa shi munafiki ne. Manzon Allah ce a'a, Ai ya je yaƙin Badar. Wanda ya je yaƙin Badar, ai Allah ya gafarta musu. Har ma Allah ya faɗa cikin Kudusu a cikin duk abin da suka yi ya gafarta musu, za su tafi aljanna. So ita wannan mata Musaina ɗin ita ce wadda ta karɓi leta daga wajen Hatib bin Abi Balta'a lokacin da ba da Allah ya ba taimako za ta koma Makka. To wannan mawaƙiya ne, tana cin wadda ta zagi manzon Allah. To Hassan bin Sabit yana cin wanda yake kai musu raddi, shi ma yake musu hujumi. In suka zagi manzon Allah, shi ma ya mayar musu. In suka ɓaci musulunci, shi ma ya ɓatar musu. In suka yabi gumaka, shi kuma sai ya rusa gumaka. A taƙaice dai Hassan bin Thabit lokacin da ya musulunta ya koma banda kariya wa musulunci ba abin da yake a waƙe-waƙensa, ya yabi manzon Allah, ya yabi manya-manyan sahabbai, ya yabi aƙida ta musulunci. Haka ya dinga yi, ya dinga kaiwa da kawowa. Yana cikin lokacin ma da aka jarrabe shi, lokacin da aka yi wa Aisha kazafi a nan Madina, aka zarge ta da Safwan, wadda har an san dai kisan dai da Qur'ani ya zo da maganar kisan barranta a cikin Suratul Nuri. To Hassan bin Sabit yana cikin wanda ya yada wannan ƙarerayin, kuma yana cikin wanda aka masa bulala da shi da irin su Shibil, duk an musu bulala a wannan lokacin. To kamar yadda dai malaman tarihi suka tabbatar cewa shi Hassan bin Thabit mawaƙi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yayi waƙe-waƙe da yawa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya musulunta, ya kuma ba da kariya wa musulunci. Kuma waƙarsa ta canja, maimakon da yana waƙa akan abin da ya shafi neman kuɗi da yabo da dai sauransu, to abin sai ya zo ya canja, sai ya koma kuma yana yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ba da kariya wa addinin musulunci. A ƙarshen rayuwarsa shi Hassan, Allah ya masa wata jarraba, wato ya makance, ya rasa idonansa guda biyu, wato bayan rayuwarsa ta yi tsayi. Kamar yadda aka sani, yana daga cikin waɗanda suka yi tsawon kwana, kamar yadda na faɗa, wadda ya shekara 60 a zamanin jahiliya, ya zo ya shekara 60 kuma a bayan zuwan musulunci. To ya kai shekara wajen 120 a duniya. Da haka to ba abun mamaki ba ne idan har ya rasa idanunsa a wannan lokaci ɗin, don ba kowa ne yakan yi tsawon rayuwa kuma ya zanto dukkan gabansa suna nan kalau ba tare da ya rasa wani daga cikin gabarsa ba. Saboda haka nan to Hassan bin Sabit a ƙarshen rayuwarsa dai ya rasa menene, idonunansa guda biyu. Kamar yadda na faɗa, akwai waƙe-waƙe da yawa wadda yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na yabonsa. Insha Allah ina ganin babu laifi idan akwai lokaci za mu kawo ainihin wasu daga cikin waƙe-waƙensa wadda yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda daga ciki ke cewa wa ahsanu minka lam tara qattu aini, ya ce wa ajmalu minka lam talid nisa'u, khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha. Wannan yabo yake wa manzon Allah. Yace shi gaba ɗaya a rayuwarsa idansa bai taɓa gane masa wani kyakkyawan mutum irin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Yace bai taɓa gani ba. Yace bai taɓa ganin, idansa ba ta taɓa gane masa mai kyau irin manzon Allah ba. Shine wa ahsanu minka lam tara qattu aini. Yace kai wa ajalu, menene, wa ajmalu minka lam talidin nisa'u. Yace kai ba wata mace ma da ta taɓa haihuwan wani ɗa mai kyau, mai tsari, mai siffa irin manzon Allah ba sallallahu alaihi. Kai ya ce kai khuliqta mubarra'an min kulli aibin. Yace kai manzon Allah an haife ka ba tare da wani naƙasu ba ko wani aibi ba. Yace kai ka annaka qad khuliqta kama tasha, kai kaman an halicce ka ma kamar yadda kake so, kamar manzon Allah kai ka tsara rayuwanka ma, kaman kai ka zaɓi ga yadda kake so Allah ya halicce ka, sai ya halitto ka akan nan. To ka san idan mutum shi zai zaɓa ma kansa siffa, ai zai zaɓa mai kyau. To wani ya cin kaɗan daga yabo wadda Hassan bin Sabit ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kansa. Kuma za mu zo inda ya yabo, inda yake kai hija'i, yake kai hujumi wa mushrikan Makka, yake kariya, yake ba da kariya wa musulunci. Za mu zo wannan guri din. To wannan dai na ɗan kawo mana ɗan kaɗan ne daga cikin irin waƙe-waƙen da shi Hassan bin Sabit ya yi na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don aji. Amma gaskiya ya ba da kariya, kyakkyawan kariya ma addinin musulunci, kariya irin yadda ya kamata a bayar ya bayar.
Kuma dama kamar yadda na faɗa, idan mutum ya musulunta, dole aƙidunsa, dole tunaninsa ya canja, ɗabi'arsa canja. Da a waƙe-waƙensa akwai yabon giya, kai akwai ma irin gazal ɗin nan, wato gazal shine waƙa na mata, faɗan siffofinsu. Amma da ya musulunta sai ya daina waƙa wa giya, ya daina waƙa kan faɗan siffofin mata a cikin waƙarsa, ya daina ainihin zage-zage, ya dinga sharri ma abokan gabansa. Sai zanto kawai aƙidun musulunci Hassan bin Sabit yake yaɗawa, ya yabi manzon Allah, ya yabi musulunci. To abin da ya dinga yi kenan. So wannan shine kaɗan daga cikin siffan rayuwansa bayan da zamanin jahiliya kuma da zamanin musulunci. Kamar da na faɗa, zamanin jahiliya waƙe-waƙe ke yi na neman abinci ta hanyar yabon sarakuna da masu kuɗi da zage-zage da alfahari da siffanta giya da siffanta mata da alfahari da ƙabilarsa da alfahari da addininsa na gargajiya na bautan gunki, duk haka yake. To da lokacin da ya musulunta sai kuma abubuwa suka canja. Ya canja ɗabi'ansa, ya canja waƙa, ya canja salon waƙansa, ya canja komai, ya zanto komai nasa kawai yana tafi da shi ne a gwargwadon yadda musulunci ya zo. Dai wuya Hassan bayan da ya musulunta kaji yayi wata waƙa wadda saba ma aƙidan musulunci ko ya saba musulunci, saboda yana tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya samu kuma koyarwa na addinin musulunci. To a taƙaice wannan shine Hassan bin Sabit, wadda kuma suna baban babansa shine Munzir. Babansa Sabit, baban babansa shine Munzir, baban Munzir kuma shine Haram. Shi ake ce masa Hassan bin Thabit ibn al-Munzir ibn Haramin, har zuwa dai ƙarshen nasaba irin tasa. To wannan shine Hassan bin Sabit, wadda kuma kamar yadda aka sani, yadda na faɗa, ƙarshen rayuwarsa ya makance. To ba dan tsawaita ba, saboda zan je ne magana akan ita abin da ya shafi waƙa ɗin, saboda kamar yadda na faɗa, waɗansu kan kawo shubuha game da abin da ya shafi waƙa. To menene hukuncin waƙa a addinin musulunci? Shine nake so na yi magana a kansa. Wane waƙa ne ya halatta, wane waƙa ne wadda bai halatta ba? To shine nake so na yi magana a kayansa, saboda shine yake da muhimmanci a wannan bayan tarihin Hassan bin Sabit ɗin. To yana da muhimmanci musamman hukuncin waƙa, don kada a ji an ce ko a'a, manzo Allah yana da mawaki, shikenan kawai mutum ya je ɗauki wani mahaukacin mawaki ya dinga masa waƙa ta yabo ne, yabon da ya saba musulunci, ko yabo na guluwi na wuce iyaka, ko bai siffofin Allah, ko bai siffofin da musulunci bai yarda da su ba. Wannan ba zai zama daidai ba. Sai yasa dole idan aka yi maganan waƙa, aka yi magana Hassan bin Sabit, to wajibi ne sai an yi magana akan abin da shafi hukuncin waƙa, saboda daba da waɗansu 'yan bid'a suna fakewa da mawaƙan manzo Allah, suna faɗan duk irin waƙoƙi da suka ga dama na shirka, wasu ma na kafurci, wasu ma na bid'a, wasu ma na yakan sunna, duk ga suna ana ta yi da sunan ainihin manzo Allah yana da mawaƙi. A'a, ai mun ji lokacin da Hassan bin Thabit da ya musulunta ya canja salon waƙansa, ya canja yanayin waƙansa, ya zanto yana yi waƙa ne wata dace da musulunci, ta dace da aƙidar musulunci. Ba kowane kurafat ko wani kusa abalat ko wani shirme yake faɗa cikin waƙarsa da sunan cewa waƙa ya halatta ba. Yawwa, yanzu bari mu je a hukuncin waƙa. Waƙa ya kasu kashi biyu, kamar da Imamu Shafi'i ya faɗa, kamar da ma manzo Allah Aisha ta faɗa, duk da mu zo. Imamu Shafi'i yana cewa fa hasanuhu hasanun wa qabihuhu qabihun. Waƙa mai kyau abu ne mai kyau, waƙa mummuna abu ne mummuna. Kenan kaga daga maganar Shafi'i da ka fahimci waƙa kashi biyu ne: mai kyawunsa halal ne, mummunansa haramun ne. Hasanuhu hasan wa qabihuhu qabihun. Mai kyawunsa mai kyau ne, bi ma'ana mai kyawunsa halal ne, mummunansa mummuna ne, bi ma'ana mummunansa haramun ne. To wannan shine. To akan wannan ne za mu kawo maganganun malamai da kuma hadisai. A warawal Bukhari fi Adabil Mufrad, Imam Bukhari yana da wani littafi da ake ce masa Adabul Mufrad, ya ruwaito. Ya ruwaito. Sannan Imam Tabarani ya ruwaito a littafin da ake ce masa Al-Kabir wal Awsat, duk ya ruwaito, kuma da isnadi mai kyau wanda Albani ya hassana shi. Yace wa ana Aisha radiyallahu anha qalat, an ruwaito daga Aisha matan manzo Allah tace su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an shi'iri, tace an tambayi manzo Allah game da hukuncin waƙa. Faqala, sai manzo Allah ya ce huwa kalamun fa hasanuhu hasan Wa qabihuhu qabihun. Sai manzo Allah ya ce mai kyawunsa mai kyawu ne, mai muninsa mai muni ne. Sai manzo Allah ya sake cewa wa qala sallallahu alaihi wasallam inna min ash-shi'ri hikima. Manzo ya ce ai daga cikin waƙa akwai hikima a ciki, wanda Imam Bukhari ya ruwaito na ma a littafinsa na Sahih Buhari. Inna min ash-shi'ri la hikima, lalle a cikin waƙa akwai hikima a ciki. Sa'annan Ibn al-Arabi yake cewa a cikin littafin shi Ahkamul Qur'ani, ya ce ya'ani anna shi'ra laysa yukrahu li zatihi, shi waƙa ba wai karan kansa ne kawai ake kinsa ba, a'a, wa inna ma yukrahu limenene limutadamminatihi, ana kinsa ne bisa abin da ya kumsa. In ya ƙunshi abu mai kyau, abu ne mai kyau; in ya ƙunshi abu mai muna, to haramun ne. Haka Ibn Qudama yake faɗa a cikin littafinsa Al-Mughni, yake cewa laysa fi ibahati shi'ri khilafun, babu saɓani wajen malamai wajen halaccin waƙa, babu saɓani wannan. Yace wa qad qala sahaba wal ulama, ya ce ai sahabbai ma da yawa sun yi waƙa, malamai ma a cikin su an samu da suka yi waƙa. Wal hajatu tad'u ilaihi lima'rifatil lugal arabiyya, ya ce a wani lokacin ma akan buƙata a san waƙa ai, saboda ta hanyar waƙa akan san yaren Larabci. Wal istishhadi bihi fi tafsiri, wani lokacin ma akan kafa shaida da wani baiti na waƙa a tafsiri na Qur'ani. Kai ya ce kai wa tu'rafu bihi ma'ani kala, menene kalamullahi, da shine ma ake saka ainihin wasu ma'anoni na maganan Allah cikin Qur'ani. Wa kalamu rasuli, da shine ake sanin maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace wa yustadallu bihi aidan ala nasbi wa tarihi, ya ce wani lokacin ma akan kama hujja da waƙa wajen sanin nasaban waɗanda suka gabata da tarihinsu. Wa ayyamul arab, da yaƙe-yaƙe mara ake zamanin Laraba, wani lokacin duk akan sani ta waƙe-waƙe, don mawaƙa ɗin sukan ruwaito wannan kwanakin yaƙe-yaƙen da aka yi na Larabawa da tarihi, sukan faɗa cikin waƙe-waƙensu. Na haka ne zanto ya sa ake ce ashiru diwanil arabi, wato in kana son ka samu diwani wanda ya tara komai ma Larabawa shine waƙa. Yace kuma duwa akhrajal Bukhari fi Adabul Mufrad, Imam Bukhari ya fitar a cikin Adabul Mufrad littafinsa, an Aisha ta anha qalat, an karɓo daga Aisha Allah ya kara mace da ta ce ashiru minhu hasanun wa minhu qabihun, waƙa a cikinsa akwai mai kyau akwai mummuna. Tace to khudhul hasana, ka riki waƙa din mai kyau, wa da'il qabiha, ka bar mummunansa. Abin da ta faɗa kenan, waƙa mai kyau in ka riƙe shi babu laifi, amma mummuna ka bar shi. Saboda haka ne yake cewa wa bina'an ala hadha fala wajha lil qawli bi tahrimi shi'r mutlaqan, ba wanda zai zo kawai ce waƙa gaba ɗayan sa haramun ne, a'a a'a, za a bambance da mai kyawun sa da mummunan sa, wanda ya dace da aqidar musulunci, wanda ya dace da shari'ar musulunci, wanda ya dace da koyarwar musulunci, wannan halal ne. Duk waƙan da ya saba ma aqidar musulunci ko ya saba ma koyarwar musulunci, misali irin waƙe-waƙe ake na halatta giya ko na halatta zina ko na halatta ilhadi, addinin kafurci, gumaka, ana yaban gumaka a ciki, ko ana yaban shehunai waliyai, yabon da ya saba ma shari'a, to wannan ba zai taɓa zama ba halal ba. Zuwa haka nan a taƙaice hukuncin waƙa ya dangana mai aka faɗa. In an faɗi abin da ya saba wa musulunci haramun ne. Kai an yi waƙan ma da ya kai ga kafurci ya zama kafurci. In an yi waƙan da ya kai ga shirka an yi shirka. In ya kai waƙan da aka kai a yi bid'a an yi bid'a. Haka nan ya dangana da shi mawaƙin me ya faɗa a waƙarsa. Ya zo da wani abu baƙo a musulunci, ya zo yana yaban gumaka, ya zo yana kira ga wani bautan wani wanda ba Allah ba, ya zo yana kambama manzo Allah, yana biyo manzo Allah matsayin Allah, yana cewa ya Rasulullahi ka kula da mu, alhali mai kula da mutum Allah ne ba manzon Allah ba, ko ya manzo mijin Amina ka ba mu abun da muke nema, alhali mai ba da abun da ake nema Allah ne. To duk irin wannan waƙe-waƙe na shirka wanda Yesu ya zama mushriki. Amma waƙe-waƙe da saba musulunci ba, ba saba maki da musulunci ba, wannan ittifaƙan halal ne. Irin sa ne kuma Hassan bin Sabit ya dinga yi bayan ya musulunta, ya bar wancan waƙe-waƙe na kafurci, ya bar wancan waƙe na yaban gumaka, ya bar wancan waƙe-waƙe na siffanta siffofin mata, ya bar wancan waƙe na siffanta giya ko na kira ga zuwa shan giya, duk ya daina, ya dawo waƙar sa dace zuwa ga musulunci.
Akwai hadisi ma da manzo Allah ya ce, yana cikin Buhari, ya ce hajihim, hajihim, a wata ruwa ya ce ujihum, ka kai musu hari, wa ruhul qudus ma aka, mala'ika Jibril ma yana tare da kai, yana ta'yidin ka. Da ka gane matsala kenan, ya umurci cewa Hassan bin Sabit yayi hujumi, ya kai hari mushrikan Makka, ya warware abubuwa da suke na bautan gumaka, kuma ya mai da raddi mawaƙansu da suke zagin musulunci, suke zagin manzo Allah. Manzo Allah ya ce Hassan bin Sabit ya kai musu hari. Da wannan ne ma ake cewa idan wani ya taso yana takalan musulunci, to lalle ne a mayar masa da raddi, tun daga manzo Allah ya ce ta hanyar wannan mawaki ma ya ce masa ya mayar mushrikan Makka raddi, har ma ya ce mala'ika Jibrilu yana tare da shi. Mala'ika Jibrilu yana tare da shi lokacin da yake mai da raddi wa mushrikai, wato zai samu ta'ayidi, zai samu abin nan din abin nan, mala'ika Jibrilu yana tare da shi. Domin taimako akan aikin alheri alheri ne, taimako akan gaskiya shi ma taimakon gaskiya ne. To amma waƙan nan da me da mu ce da wannan waƙa cikin Suratul Shu'ara, wadda sura ne ma ta mawaƙa musamman, inda manzo Allah yake cewa wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun illa alladhina amanu wa amilus salihati wa zakaru Allaha kathira wa intasaru min ba'di ma zulimu wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Wannan tana cikin Suratul Shu'ara'i. A cikin Suratul Shu'ara'i Allah ya ce wa shu'ara, kaga mawaka, yattabi'uhumul gawun, waɗanda mai suke musu biyayya su ne batattu, algawuna jam'u gawin, batattu ne. Allah ya ce alam tara, baka gani ba, annahum fi kulli wadin yahimun, kowane ɓangare na rayuwa suna kutsawa, suna magana a kai, ko da sani ko babu sani. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, sukan faɗi abin da ko ba su aikatawa. Sai Allah ya ce to illal ladzina amanu, sai waɗanda suka yi imani da cikin waɗannan mawaka, wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai, wa ma'ana suka faɗi waƙan da ya dace da musulunci, suka faɗi waƙan da ya dace da addini, wa zakarullaha kasira, kuma suka zama su cikin ambaton Allah da yawa, wantasaru min ba'di ma zulimu. In kaga sun kai hari ko sun yi hujumi, to suna mai da martani ne bayan an zalunce su, kamar da Hassan bin Sabit ya dinga hujumi wa shirkan Makka bayan sun zalunci manzon Allah, sun zalunci musulunci, sun yi maganganun banza. To irin wannan aka mayar musu da gwargwadon da suka yi, wannan ba laifi ba ne. Shine wantasaru min ba'di ma zulimu, suka nemi cin nasara, suka nemi ɗaukan fansa bayan an zalunce su, wato yadda aka yi musu haka suka yi. Yawwa, to wannan abin da malamai suka ce, wannan aya tana magana ne ga waɗanda suka mai da waƙa matsayin neman abinci, suna takassubi kuma suna guluwi a ciki, to su take magana. Amma waɗanda waƙarsu bata saba wa musulunci ba, ba su mai da waƙa abin neman abinci ba, ba su daina, ba su ɗauki waƙa wajen takassubi ba, wannan ayan ta istisna, ita ce illal ladzina amanu wa amilus salihati, saboda suka yi imani. To wannan kan ta togar kenan ta togar da mawaka waɗanda suke nagari, ta togar da waɗanda suke waƙa wadda bai saba ma musulunci ba. Wannan kan su kan suna nan, kamar irin su Hassan bin Sabit, kamar irin su Ka'ab bin Zuhair bayan sun musulunta, irin su Abdullahi bin Rawaha, da dai sauransu, da dai sauran irin waɗannan mawaka ɗin. Saboda hakan nan waƙa a musulunci halal ne idan ta dace da koyarwar musulunci, bata saba ba. Yawwa, kada ko mutum ya mai da waƙa sana'a, ya zanto da shi yake neman abinci, yana takassubi da shi, yana yabon mutane ana biyansa. To wannan musulunci bai yarda da wannan ba, musulunci bai yarda da wannan ba. In mutum zai nemi sana'a ya nema ba ta hanyar waƙa ba. Amma dan waƙa waƙe da aka yi na hikima, na waƙan da yake akwai hikima a ciki, wannan babu laifi a ciki.
Na'am. Dakta wai wannan babu laifi a ciki. Ya samu break cikin networking shi, ya stabilize, ya so ya ci gaba da bayanat. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine www.kiblafm.com. Bismillah, doctor.
Yawwa, ya yanke ne.
Na'am, kace Inda kalamai ciki na da kyau, babu laifi.
Yawwa.
Na'am.
Yawa, idan kalamin da ake a ciki bai saba ma shari'a ba, wannan babu laifi a ciki. Yawwa, in dai kalamin magana da aka faɗa cikin waƙan nan bai saba musulunci ba, to wannan musulunci bai haramta shi ba. Yawwa, amma in an yi abin da ya saba musulunci ko ya saba ma aƙidan musulunci, to wannan haramun ne. Yawa, musamman waƙe-waƙen da ake yin su a cikin akwai wuce iyaka, Wato mina a ɗauki mutum a wuce shi da tsayin matsayin da Allah ya tsaye da shi, kamar da manzo Allah yake cewa la tutruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam, kar ku wuce da ni matsayina na bawan Allah, manzon Allah, kamar yadda Kirista suka wuce Annabi Isa da matsayinsa, suka kai shi matsayin Allah, suka kai shi matsayin dan Allah. Manzo Allah ce ni to kar ku mun haka. To duk waƙan da aka samu ana yabon manzo Allah ana wuce matsayinsa da shi, wannan waƙa haramun ne a musulunci mutum ya yi shi. Yawwa, haramun ne mutum irin wannan waƙa, bai halatta ba. Yawwa, saboda haka dai a taƙaice hukuncin waƙa a musulunci ya dangana me ake faɗa, me aka faɗa cikin waƙa. In an faɗi haramun ya zama haramun, in an faɗi halal ya zama menene? Ya zama halal. Wannan shine hukuncin waƙa a musulunci. Yawwa, shi yasa ma wani ba malami yake cewa, ya ce idza kana fi shi'ri al-hikma wal mawa'is wal fawaid la ba'asa. Idan waƙan nan a cikinsa akwai hikima, akwai wa'azi, akwai fa'idodi, la ba'asa. Sai yasa ma ya kawo hadisi manzo Allah yake cewa inna mina shi'ri la hikima, lalle a cikin waƙa akwai hikima. Yawwa, ya ce wa qad sami annabi sallallahu alaihi wasallam shi'ir Hassan, ai manzo Allah ma shi kansa ya saurari waƙa irin na Hassan wa ghayruhu min sahaba, da wasu wanda ba Hassan ba, wanda manzo Allah ya saurari waƙarsa. Yawwa, to amma shi din ma aka ce wanda ya halatta din fala ba'asa, amma bi sharɗi Allah yukthira minhu, kada mutum ya yawaita yin waƙa din. Wala yushghiluhu amma huwa ahammu, kada waƙan nan ya shagaltar da mutum ga abin da yafi muhimmanci, shine karatun Qur'ani, shine zikiri. Yawwa, kada mutum ya daina waƙa din da ya halatta ya je shagaltar da shi, ba ruwansa da Qur'ani, ba ruwansa da ambaton Allah, shine waƙa. To wannan bai halatta ba shi ma. Yace amma idza kana shi'ru fil fasadi wa da'wati ila al fawahishi fa hadha la yajuzu. Idan waƙa mutum ne ya kira zuwa ga alfasha ne, kaman zina ko luwaɗi ko shaye-shaye, wannan kan ba, wannan ba mai kokon haramci su, wannan haramun ne, wannan haramun ne. Yawwa, wannan haramun ne. Yawwa, saboda haka dai a taƙaice Mr. Fuadu, wannan shine hukuncin waƙa a musulunci. In mutum ya yi waƙa za a saurare shi a ji me ya faɗa. Ya hukuncin waƙan ya dangana da abin da ya faɗa. Hasanuhu hasanun wa qabihuhu qabihun. Yawwa, mai kyawunsa mai kyawu ne, mai muninsa mai muni ne. Saboda haka nan masu yin waƙa, duk wanda ya yi waƙa, mai yin waƙa ya san me yake faɗa. A mai waƙa ya san me yake faɗa. Kada ya zo ya faɗi abin da ya saba musulunci.
Masha Allah. Eh, sa abin da yake faɗa gaskiya ne.
Mai waƙa ya san me yake faɗa. In ya faɗi abin da ya dace da shari'ar musulunci ya zama halal. In ya faɗi abin da ya saba musulunci ya zama haramun. Kuma zai iya kaiwa shirka ma, zai iya kai kafirci, ya dangana dai mai mutum ya faɗa. In ya kira zuwa ga shirka ya zama shirki, in ya kira zuwa ga kafirci ya zama kafirci, in ya kira zuwa ga bid'a ya zama dan bid'a. Saboda haka nan waƙa kawai a taƙaice mai mutum ya faɗa. Saboda haka mu yanzu muna da ma'auni, duk waƙan da muka ji muna da sikelin mu, ma'aunin mu Qur'ani, hadisi. Yawwa, duk magana da mutum ya faɗa muna da ma'auni, mu ga me matsayin wannan magana din a shari'a, shine za mu ba da wannan hukuncin waƙa din. Amma nan Mr. Fuadu, wannan shine a taƙaice, sai a buɗe ƙofar tambayoyi, masu yi su yi tambayan su. Wannan shine. A taƙaice nake don abin da yawa in nace zan faɗaɗa ba za mu ba da dama masu tambaya su yi ba.
Mun gode maka.
Ba za mu je mu ɗebo tarihin gaba ɗaya mu zo mu lafta ba. A taƙaice dai da a fahimci wane ne shi mutum, shi yasa muke a taƙaice.
Brilliant.
Yawwa.
Mun gode maka.
Briefly muke.
Mun gode.
Yawwa.
Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi. Doctor, wato tambayan da nake da shi gabanin mu je kan phone lines shine wato in lyrics nana da kyau ba dauda ciki, to kide-kiden da ake hadawa da shi wannan kuma fa?
Yawwa. Ya kamata lalle Allah saka maka da alheri. Lalle muka yi waƙa, muka yi maganan waƙa, ya kamata mu yi maganan kiɗa. Gaskiya ya kamata. Kai, Allah saka maka da alheri. Mr. Fuadu,
Na'am, doctor.
Kiɗa akwai lokacin da ya halatta, akwai lokacin da bai halatta ba shi ma. Kamar yadda waƙa akwai mai kyau, akwai mummuna. To shi waƙa ba magana ana kyau ko mummuna ba ne, akwai lokacin da ya halatta, akwai lokacin da bai halatta ba shi kiɗa. Kiɗa ya halatta a guri biyu, wannan babu ja tsakanin malamai. Kuma dama ka san hujja bai wuce Qur'ani, bai wuce hadisi. Inda ya halatta na farko shine wajen aure, ranar da aka yi amarya ɗakin mijinta, yana cikin Sahih Buhari. An yi aure za a je, manzo Allah ce ya bai gansu dan kaɗe kaɗe ba.
Ai mutanen Ansar, mutanen Madina, waƙa yana, kiɗa yana aiwatar da su inda ai aure. To shi ne ake ce masa dundufa. Idan an yi wannan kuma, nan ba maza ne da mata ake haɗuwa ba, mata ne da su yi yin wannan kiɗa ɗin. Wannan lokaci ne ake gane cewa an yi aure a zamanin manzon Allah. Dan wannan kiɗan da ake yi ranar da aka ɗaura aure ɗin ko da za a kai ta, shi ne ake gane cewa an yi aure. Yana cikin Sahih Buhari. Wannan ya halatta. Amma waɗansu sun ɗauki kiɗa kawai mutlaka ne, ko duk lokacin da ka bushi iska za ka yi. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Lokaci na biyu bisa badu shine ranar sallah. Idan maza da mata da yara sun yi wannan, babu, shi ma na cikin Sahih Buhari, ranar sallan Idi. Yawwa, wata rana Umar ya zo gidan manzo Allah, wata ruwa aka ce Abubakar. Wata kuyanga tana ɗan buge-bugen tana waƙa, da ta ga Abubakar, Umar sai ya hana ta, ko Abubakar ne ya hana ta, sai manzo Allah ce ka bar ta, dan yau mu addinin mu akwai sauƙi a ciki. Haza yau mu idi na ce ranar idin mu ne. To kuma akwai Aisha ma matan manzo Allah, akwai lokacin da mutanen ina ne, mutanen Habasha bakake suka zo suna wasa, suna karaskiya a masallaci, har manzo Allah ya bar matarsa ta zo tana kalla Aisha, har ta ce mata ya ishe ki, ta suka koma gida. A taƙaice, takaicen takaitawa, waƙa wajen aure ya halatta. Nan kuma ba cuɗanya mata da maza ba, mata ne kawai da su yi. Haka nan ranar sallan Idi, kuyangi, yara za su yi wannan kiɗa ɗin. To wannan shine. Amma in ba wannan ba, kiɗa haramun ne. Sai sa ma wannan aya take cikin Suratul Luqman, inda Allah ke cewa wa minan nasi man yashtari lahawal hadithi li yudilla an sabilillah. Abdullahi Abbas sai da ya rantsuwa da Allah ce wallahi ana nufin kiɗa ne, kiɗa ne. Sai da rantsuwa ya ce kiɗa ne ake nufi. Cewa daga cikin mutane akwai da kan sayi yashashshen zance, shine kiɗa. Yawwa, gashin da Allah ke cewa wa ma kana salatu min baiti illa muka'an wa mene wa tasdiya. Mushrikan Makka dawafin da suke a ɗakin Ka'aba ba a komai wuce face kiɗa da tofi, bushe-bushe. Wannan ita ma aya ta tabbata haka kawai bushe-bushe ba daidai ba ne. Saboda hakan nan ka ji kiɗa inda ya halatta, ranar wajen aure da kuma menene ranar sallah, wannan an halatta shi. Amma haka kawai mutum ya bushe iska kullum ya kama kiɗa, a'a, wannan kiɗan zai hana masa zikiri, zai hana masa karatun Qur'ani, zai ci masa imaninsa. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma duk abin da yake zama kishiyar musulunci, musulunci bai barin sa haka kawai sake, sai ya kawo masa kaidi, sai ya kawo masa tarnaki, sai ya yi restricting ɗinsa don a samu lokacin da za a ambaci Allah, a samu lokacin da karatun Qur'ani. Don haka buɗe mutane ƙofa kan kiɗa sai ya zama to kaɗe kaɗe. Yanzu akwai waɗanda muna gani a duniya nan sun zama addinin su kusan kiɗa ya zanto. Yanzu Kiristanci bai tafiya da kiɗa, addinin Kirista yanzu bai tafiya da kiɗa. Komai nasu kiɗa ne, komai kiɗa ne. Kai, a cikin musulmin ma akwai waɗanda ƙungiyoyin da sun mai da kiɗa addini, komai nasu kiɗa ne. Kiɗa a masallaci, kiɗa wajen maulidi, kiɗa wajen zikirorinsu, kiɗa wajen munasabat nasu, komi kiɗa, komi kiɗa, komi kiɗa. Wasu har a masallatai, a masallatai kamar masu kiɗa mandiri cikin masallaci ga suna bugawa. Ka gani? Yanzu ya ɗaya masallacin Makka da Madina a bar mutum shiga yana kiɗa? Ai kaga ba da ba, saboda ya saba musulunci. Ya saba musulunci. Saboda haka wannan a taƙaice, Mr. Fuadu, wannan tambayan kanan tana da muhimmanci. Yawwa.
Dakta, wato Shi wannan kidan nan kuma akwai wani instrumentin zamani wanda shi kuma ba kalangu ba ne, amma wasu karafe ne ake bubu, wani ƙarfe-ƙarfe da wasu abubuwa haka nan ake zuwa da su.
tana da muhimmanci.
Wannan dukan aka hada da shi, ya yake?
Mr. Fuadu, ko da irin kiɗa wanda ake gwara ƙarfe da ƙarfe, a gwara su su haɗu su clash ko abin nan, duk kiɗa ne. Duk wani abin da zai ba da sauti, duk abin da ya ba da sauti sunansa kiɗa. Kiɗa ne, in dai zai ba da sauti kiɗa ne. Da ganga ne aka yi, da tsirkiya ne aka yi, da algeta ne, goge ne, garaya ne, duk abin da zai ba da sauti sunansa kiɗa. Yawa, sunansa kiɗa.
Gaskiya ne, gaskiya ne maganan ka, domin ka je shagon da ake sayar da wannan kalangu da sauransu, akwai na ƙarfe, akwai na fata. Ya gani?
Akwai na ƙarfe, akwai na fata, akwai na tsirkiya ma, akwai na tsirkiya, duka duk kiɗa ne da duka.
Gaskiya ne. Alhamdulillah, za mu je to the phone line. Salamu alaikum. Ya suna, daga nake kira?
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na gajiya dan wa.
Mr. Fuad.
Na'am.
Ah, Sunana Swala, ina kira daga Ghana.
Malam Sala, muna maka fatan alkhairi. Babban masoyin Dr. Tauhidi ne. Na'am.
Dakta, ina maka fata alheri.
Wallahi ni ma ina ma fatan alheri.
Allah ya kara kiyaye ka.
Amin. Amin.
Amin ya Allah. Amin.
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 Muna gode maka sosai, Allah ya saka da alheri.
Amin. Amin.
Amin, amin.
Tambaya na kan wannan maudu'in, kamar Mr. Fuad ya gama tambaya. Sai na ji, amma sauran ka da
Yi magana. Muna ji.
Haka ne.
Muna jin ka. A'a. To, ya samu matsalar network, ga wani daban. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mr. Fuad, ina ma fatan alkhairi.
Malam Usman, muna godiya, muna maka kuma fatan alkhairi.
Ina yi wa dokta fatan alkhairi, Allah ya tabbatar da shi.
Ya dan daga muryansa kaɗan, ba ma jin me yake faɗa, ya riƙa daga muryansa, ka ce daga muryansa, ba ma ji, ka daga muryanka.
Da zan ma faɗa kenan, daga muryanka Malam Usman.
Dokta, ana ji na yanzu?
Aha.
Yawwa, yanzu muna jin ka, yawwa, muna jin ka, yawwa.
To, ina addu'a Allah ya tabbatar da ku akan gaskiya da kuma ƙoƙarin tabbatar da gaskiya.
Amin ya Allah.
Sannan ina da wasu tambayoyi guda uku haka.
Dakta na ji, yi magana.
Biyu suna da alaƙa da karatun da ya gabata a baya. Dokta ya yi magana dangane da bai kamata in wata matsala ta saɓani ta shiga tsakanin mutane musulmai ya zama sun wuce kwana 3 ba sa gaisawa da junansu ko ba sa yi wa juna magana ba. To, akwai wata ƙadiyya da ta faru kaina gaskiya da wani daga a halin yanzu dai gaskiya sai dai in na same shi a cikin jama'a na yi sallama umuman, ko shi ma in ya samo ni haka. Amma abin ya faru ne sakamakon gaskiya na aminta da shi, to amma sai ya zama cikin amincin sai yana ha'inta ta, sannan a ƙarshen al'amari ni ne ya yi wa laifi kuma ni yake son ya je na je na bashi haƙuri. To wannan dalilin ya sa ni kuma gaskiya na yi taking position cewa ni ba zan iya bashi haƙuri akan abin da ni nake da yaƙinin ni ya yi wa laifi ba. To amma dai in na same shi a cikin jama'a ina yin sallama umuman, amma dai ni da shi a hanya gaskiya an zai wuce na wuce, ba wata mu'amala da take shiga kuma tsakaninmu yanzu. To wannan abun ne yana ta taɓa tunanina kada kuma ya zama mutum yana ta hasaran
A taƙaice kana ji? Kana ji ba? Dan saurare ni ka ji. A taƙaice ba haƙƙi ne ka je ka ba shi haƙuri ba, tunda kana ga kai aka zalunta. To amma haƙƙi ne in kun haɗu da shi, ko da kai da shi, kai masa sallama, wannan haƙƙi ne. Ba sai lallai kawai ka same cikin jama'a ba. In kun haɗu da shi kai masa sallama. Shi ma kuma wajibi ne amsa sallama din, domin amsa sallama wajibi ne. In musulmi ya maka sallama wajibi ne ka amsa. Yawwa. Amma maganan ka je ka bashi haƙuri wannan bai taso ba. Tunda kai ne aka yi wa laifi, kai ne ma ya cancanci ya baka haƙuri. To tunda bai baka haƙuri ba, a ji a haka. Amma dai sallama da gaisuwa na musulunci idan an haɗu ka yi masa. Yawwa, wannan shine. Na me tambaya ta biyu?
To masha Allah. Tambaya ta biyu kuma tana da alaƙa da salatu duha. A taƙaice, shin ta inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam? In ta inganta, yaya kaifiyar
Ta inganta, ta inganta, ta inganta. Ana raka'a biyu, ana raka'a huɗu, har raka'a takwas, duk ana yi, ta inganta. Ta inganta. Nafila ce, yawa, kuma akwai lada a ciki.
Na'am, to afuwan, sai lokacin yin ta dakta, daga wane lokaci ne take somawa da lokacin da take
Daga in rana ta ɗago, rana ta ɗago, in rana ta ɗago 7:30 ne, 8, ya dangana lokacin da rana take ɗagowa a wurin kun rana ta ɗago. Yawwa. Wani gurin zai iya zama ƙarfe 8 namu, wani lokacin zai zama ƙarfe 9, wani lokacin 7:30, wani lokacin 7 ma rana ta ɗago. Ka san lokaci yana canjawa. Saboda haka nan sai mutum ya lura da canjin lokaci, ba wai agogo kawai ba. Yawwa, in ya ga rana ta ɗago lokacin da masu bautar rana ba sa bautar, ka san masu bautar rana lokacin da ta fito suke bautanta, lokacin da dabda ta faɗi take bautanta, shi yasa lokacin aka hana ma sallah. To amma in ranar ta riga ta ɗago, to.
To lokacin sai ka yi salatu duha ɗinka.
To, masha Allah. Sai tambaya ta ƙarshe. Mun ɗan yi wani tattaunawa da wani ɗan uwa. To, amma ina ta shakkan abin da ni na tafi a kai. Mun tattauna ne dangane da tsarkin hoge. Shi yana cewa idan mun yi tattaunawa ne dangane da tsarki na hoge, tsarki da ƙasa ko dutse haka. Yayin da mutum ya yi bawali ba tare da ya samu ruwa kusa da shi ba. To, mun ɗan tattauna da wani, ni na tafi akan cewa idan mutum ya yi wannan tsarkin, to ba a buƙatar kuma in ya zo zai yi alwala sai ya sake wani tsarki da ruwa, ko da bai sake wani tsarki ba wancan ya wadatar.
Eh, haka ne yayi.
Shi, na'am, shi kuma wancan sai ya ce a'a, ai mutum ana yin wancan tsarkin ne saboda babu ruwa, don haka idan mutum ya samu ruwa yana da buƙatar ya ƙara yin tsarkin. To shi ne
A'a, babu wannan. A taƙaice idan mutum ya zo yin tsarki, in akwai ruwa, ruwa shi ya fi. Ga ruwa ga dutse, sai mutum ya yi da ruwa. In kuma ya haɗa duka biyu, ya yi daidai. Amma idan mutum lokacin da ya zo yin tsarki babu ruwa sai da dutse, to ba inda aka ce in ya samu ruwa sai ya sake, babu wannan. Amma in lokacin da dai ga ruwa ga dutse, sai ya haɗa biyu. In bai haɗa biyu ba, to wanda ya fi yi da ruwa. To amma in lokacin da mutum zai babu ruwa a wurin sai dutse, sai da dutse, to ba inda aka ce kuma ya samu ruwa sai ya sake. Duka tsarki ne. Wannan tsarki ne ake ce masa alistijmaru, wannan kuma ne at-tuhuru bil ma'i. Wannan tsarki ne kowanne, wannan da dutse, wannan da ruwa. Kamar yadda ana taimama, kamar yadda ana alola, haka yake. Taimama ana yin ta da ƙasa, alola ana yin sa da ruwa. Hakanan tsarki ana yin sa da ruwa, ana yin sa da dutse. Kowanne abu ne mai zaman kansa. Na'am. Mr. Fuadu.
Na'am, doctor.
Mr. Fuadu.
Na'am, doctor.
A zamaninmu nan wato wata barna babba ta shiga akan abin da ya shafi kaɗe-kaɗe wajen aure. Wala yawancin musulmi, musamman waɗanda ba san addini ba, ban sani ba ko 'yan filafilai ne suka bata mutane. Wala yanzu auren da musulmai suke a duniyan nan, munin sama ya kusan ya fi na Kirista, mu dai a nan Najeriya. Ya yi kusa ya fi na Kirista. Da irin kayan da suke sakawa, da irin cuɗanyan mata da maza da ake wajen kaɗe-kaɗe, a kama hotel, wallahi musibar ta yi yawa. Yau kuma yawanci da 'yan siyasanmu da masu kuɗinmu, wallahi abin da suka sa gaba kenan, sabon Allah. Shine Bin Baz da ya zo, bari ka ji abin da yake faɗa. Yake cewa ammal gina'u fil ursi minan nisa'i bidufuf fa hadha min ilanin nikahi. Yace ayi waƙa a wajen aure, a buga dundufa, yace wannan ya ci shi ma babi ne na sanar da aure, kamar announcement ne a san an yi aure. Don manzo Allah ce ku bambance tsakanin halal da haram. Zina haramun ce, a ɓoye ake yin ta, aure halal ne, a bayyane ake yin sa. Sai zanto kada dundufa kamar ana sanar da aure ne. Yace fa mashru'un darbu duffi fin nikahi. Yace shari'a bata ki ba a bugi dundufa lokacin aure, a buga dundufa lokacin aure, amma ya ce lin nisa'i khasatan, mata kawai keɓance. Walaysa fi ikhtilat, ba da cuɗanya tsakanin mata da maza ba. Wallahi yanzu in ka ga yadda ake cuɗanya tsakanin mata da maza, ana runguman juna, abun mai kunya ma ba zai yi ba. Kaga uwar ya da uban ɗa sun zo suna sa ma ango kek a baki, shi ma yana sawa matar, inda ka san a'uzu billahi, ba kunya ba. Kuma a gaban dubbai fa, a hotel fa ake fa, ana ɗauka a kyamara ana yaɗa ma duniya, ana yaɗa wannan fasadi. Ta sa kaya na tsaraici, ta sa kaya na tsaraici, a zo ga, a'uzu billahi. Allah ya sauwaka.
Yana sa mishi kek baki, she ware bakin kuma yana ci.
Eh, haka ne, wallahi abun ba kyau, wallahi abun ba kyau. Da haka mutane su ji tsoron Allah. Wannan kaɗe-kaɗe yana cin alamu na tashin kiyama da manzo Allah ya faɗa. Yawan kaɗe-kaɗe wallahi yana cin alamun tashin kiyama. In tashi ta yi tashin kiyama ya kusa, komai dai zama kiɗa. Kana ga yanzu takalmin da yara suke sakawa akwai kiɗa a jiki, rediyo kiɗa, waya kiɗa, talabijin kiɗa, mashin kiɗa, mota kiɗa, komai ka buɗe. Wala wani alamun tashin kiyama ne ta yi kusa. Komai dai zama kiɗa ne, haka manzo Allah ya faɗa, komai dai zama kiɗa. To kaga Mai addini ya kamata ya zama ala hazarin, ya yi taka tsantsan. Yawwa.
Dakta.
Ya taka ya kamata ya zazzau. Na'am.
Dakta, ka ce mawaki ko da yake lyrics yayi kyau, ba wani mummuna abu ciki, kar ya zama yana waƙa yana magana siffan mata da sauransu cikin waƙa, wannan bai dace ba. To, inda mutum kai mawaki ne amma wannan waƙa kana yi ma matanka, ya dace gida za ka yi mata, ka bi ta madafa?
A wannan ba a waƙa na soyayya wannan babu laifi in dai bai wuce iyaka ba.
kana ta
Waƙa na soyayya wannan babu laifi in dai mutum zai mata kawai. Yawwa, babu laifi irin wannan.
Na'am.
Na'am.
Ga wani kira nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, wani ya buge shi, ga wani nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A daga murya, Malam Shamsuddin.
Ina maka fatan alkhairi.
Muna gaida kai, kai kuma muna maka fatan alkhairi. Dakta na amsawa, ina maka fatan alkhairi.
Allah saka muku da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah saka muku da gida aljanna.
Amin, da kai kuma.
Ina gaishe da Imam Idris Abdulaziz.
Yana ji.
Yawa, Malam Shamsu, muna maka gaisuwa. Amin.
Ina ma fata alkhairi malam sosai sosai. Allah saka.
To, alhamdulillah. Amin.
Gaskiya an taɓa maudu'i mai muhimmanci wannan episode ɗin. Ba abin Allah saka ma.
Eh, gaskiya ne.
Gaskiya.
Amin.
Akan magana waƙa da kiɗa, musamman ma mu da muke rayuwa nan. Wallahi abun ya shigo cikin hatta cikin addini. Za ka ga mutum gashi ya sa kaya kamuli, amma yana wai yana kiran sunan Allah, yana kiɗa, yana rawa.
Eh, yana kiɗa. Eh.
Ai ka tuna mini da wani abin da na gani cikin video, don wa ban yanke bakin gaba. Doctor, wani video ne na gani ana waƙa, sha ce ku kwanta don Muhammadu, shi su kwanta. Ku tashi don Muhammadu, shi su tashi. Ku tuma don Muhammadu, shi su tuma, wadda mun manzo Allah kenan. Ya dace, dakta, a yi wannan abu, ya dace.
Kuma da ka ga da 'yan mata da mata ana haɗuwa ana wannan hayaniya ɗin, ina ya dace? Wannan haramun ne.
Na gan video.
Haramun ne a cuɗanya mata da maza a ce a kwanta don Muhammadu ta wa ya ce haka? Wannan hayaniya ne kawai da jahilci. Allah, hayaniya ne da jahilci kawai, abin da suke wanda ya saba musulunci. Da 'yan mata da samari matasa ana wannan kaɗe-kaɗen, ana rawa, ana janjarewa har a faɗi a ƙasa. Musulunci, haba, musulunci addini ne mai tsafta wanda yana tafiya bisa ilimi da sanin ya kamata. Ba daidai ba ne wannan. Kuma laifin malamai ne da ba sa fitowa suna faɗakarwa kan waɗannan abubuwa. Laifin malamai ne. Ka san kowace al'umma takan ɓaci ne da ɓacin malamanta. Idan malamai suka ɓaci, ita ma sai ta ɓaci. In malamai suka gyaru, ita ma sai ta gyaru. Eh, in malamai suka gyaru, ita ma sai ta gyaru. Idan al'umma ta ɓaci, su ma sai su ɓaci. Haka ne wallahi kuwa. Saboda hakan nan Allah ya taimake mu. Yawwa, na'am, yawwa, ɗauko wani mai kira, ɗauko wani mai kira.
Na'am. Allah saka da alkhairi.
Amin, amin. Mun gode maka, Malam Shamsuddin. Ga wani kuma nan. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya suna, daga nake kira?
Mr. Fuad, barka da amun lafiya.
Malam Nura. Ka gani ma yau na ce maka ai ruwan tauhidi mu duka mun sha wani. Dole ne mu duka mun sha ruwan tauhidi. Masha Allah, dakta na jin ka.
Malam Nura, muna jin ka, Malam Nura. Ya Kano? Yau sautin ka yayi ƙasa kaɗan. Yau muryanka ba ta fitowa sosai. Ko Mr. Fuadu ne bai ƙara volume ɗin ba? Ko Mr. Fuadu ne bai ƙara volume ba?
Eh, na duba ta wurin mu mun kara wurin shi ne.
Okay.
Eh, yanzu ya fita aiko.
Yanzu ya fita.
Yawwa, yanzu ya fita. Yawwa, yanzu kan ya fita. Muna jin ka, Malam Nura. Yawwa.
Wallahi dakta, wannan abin da ake faɗa, bari akwai wani za a yi bikin shi. Dan a daidaita sau ne, ka san yadda aka sa mai facis ɗin dinar da za a yi, ya rinka kai kuɗi yana yi duk sati duk sati, wai in ba a yi bikin nan ba, ba a yi dinan nan ba, ba za a yi bikin he ba. Yadda ya rinka kai kuɗin nan duk sati duk sati, ya haɗa kamar 700,000 ya kai, sannan a sa rana aure.
Na dina.
A musulmai a irin wannan zamani.
Halin da ake ciki. A malam, to ai wannan ma talaka ne. Wannan talaka ne, ai masu kuɗi millions of naira suke kashewa. Kai, ka san yanzu a Najeriya akwai wanda su yi aure sai an zo America ko Ingila an ɗauki mawaka a flight, a jirgin sama. Ka san haka? Su zo kuma a sake biya musu flight su koma, a ba su kuɗin sallama miliyoyi. Ka san yan siyasa nan suna haka, ni na gani. Mawaka da Turawa da kuma musulmi ne, mawakan Turawa da a ɗauko a biya su kuɗin su, a biya musu flight zuwa da komawa, a ba su kuɗin sallama. Haba mala, irin kuɗin da ake kashewa.
Gaskiya ne, Dakta, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba.
Amin, amin.
Dokta, akwai wani abu da na ga ana yi daga arewa, wani ke gaya mini shi, na ce bari in tambaya, musulunci ya nuna haka ko dai wani tradition ne? Shine in mutum zai aure mace, she matan nan da iyayenta su sai kayan gado da kayan kujera daki, su sai kayan decoration, su kawo ɗakin angon nan, su zo su decorate. Wani abu haka, musulunci ya nuna haka ko dai tradition ne?
A wani is a culture, is a culture.
Na'am.
Is a culture. A musulunci miji shi ke sayan tukunyan girki, shi ke komai, shi ke komai na iyalinsa, amma in ta zo da shi labasa. Amma a ce wai ya zama kowace sai gidan iyayen ango amarya da su yi, wannan al'ada ce, wannan al'ada ne. Za ka ga gadon da wai mutum zai kwanta da matarsa, wai sai a ce wai iyaye ne da su yi. Sun baka mata su baka gadon kwanciya? A'a.
Ya salam.
Ni da na zo auren diyata na ce ka yi gadon, ba za ka yi ba, ku kwanta a ƙasa, ku kwanta a ƙasa, wannan ya rage naku, ku kwanta a ƙasa. To in baka mata, in baka gado, haka ake? Kaga wannan ai is too much, is too much.
Masha Allah.
Ka san yanzu ma, Mr. Fuadu, har abinci ma fa sai kun kai fa, sai ka kai abinci, ka kai oil, ka kai man gyada, ka kai shinkafa, ka kai taliya, ka kai me, ka kai me. Sai sa yanzu waɗansu su aure yan su je suna roƙo. Ya za ka aure da yanka je kana roƙo kuma? How?
Ya Allah.
Wai kuma ana ganin abin wai is very, kamar is very shameful. Wai in ba kai wannan al'adan ba, in ba kai wannan culture din ba, wai ba kai wannan tradition din ba, ka yi abin kunya. Sai mutum ya je ta neman bashi, wani ya je ta roƙo, wai dai aure da diyarsa. Ina ruwanka? Abin da ya sauka ka kai mata kawai ka kai, abin da ya sauka maka.
Gaskiya ne.
Ai in ka biya mutum da ai ka gama masa komai. In dai ka bashi mata ne ma ka bai, ba ka gama masa komai, me yake nema kuma? Kai ne zaka ci da shi? Kai zaka ci da shi?
Wannan lafaru ma sai ka sai gado da lafaru.
Komai sai ka saya. Eh, komai ka saya. Ka san ita al'ada tana wahalar da mutane fa, culture yana wahalar da mutane. Kaga abu ba a shari'a ba, ba sunna ba, mutum ya ta wahala, ya ta wahala, ya ta wahala, wai sai yayi.
Gaskiya ne.
Kai, Allah sauwaka.
Kisa in ba wannan kuɗin nan da yawa sai su yi jinkiri ba su aure domin ba su yi.
Ai akwai yara da yawa ba aure da su saboda wannan al'ada din, saboda wannan culture din. Suna nan ana so ya aure babu wannan abun da ya al'ada din. Sai ai ta zama, ai ta zama saboda babu, a ce sai an samu. Wasu yaran ma su lalace wajen neman wannan abu din, su lalace tukunna, suna tallace tallace. Wai wai ana neman kayan ɗaki. Look at me kayan ɗaki. Wato abun al'ada tana wahalar da mutane gaskiya.
Gaskiya ne.
Aure abu ne mai sauƙi.
Mai sauƙi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mr. Fuad, na komo.
To.
Sala ne daga Ghana.
To, yanzu line ka yi okay. Dr. Tawhidi na jin ka, yi magana.
Kafin yi tambaya na waƙa, yanzu gano kuna batun auren na al'adar Najeriya.
Na'am.
Ina tune a shekarun baya, Dokta ya taba yi bayana kan wannan abin. She muka ce mu yan Ghana gaskiya mu mazaje ne. Mu ce auren na maza. Najeriya ne kayan da za a sai na daci da she matar ta sai, amma Ghana dai wannan al'adar da alhamdulillah ba shi nan. Ke namiji za ka nemi
A ai a ni na yaba muku, wala na yaba muku, namiji shi yake kayansa da wala na yaba muku, gane yadda kuke, namiji shi yake kayansa. Amma nan wai iyaye su da su yi komai, an baka diya, a baka kayan ɗaki.
Amma da gaskiya da ake mini magana she ban gamsu ba wo, she da na zo na ji maganan bacinka. Ban san kama abin da gaskiya ne. Na mace
Allah haka ne, haka ne, it's true. Wallahi it's true.
Iko Allah.
Haka ne.
To, Allah ya gyara.
Amin, amin.
Amin, amin.
Game da wakokin, batun wakokin da ka fidi. Yanzu mun fahimci wakokin yan Film na da duka ya shiga cikin na haram, da wakokin waɗansu yan bid'a yanda suke cewa suna yabin manzo Allah ne har su wuce iyaka. To wannan duka ya shiga wannan safin. To akwai kowane shekara
Kana ji dan uwa, mun faɗa cewa idan yabo ko na manzon Allah ko ma ba manzon Allah ba, idan bai wuce iyaka ba, babu laifi. Ai baka ji Hassan abin da ya faɗa ba? Yace shi a idanunsa, a idonsa bai ga wadda aka haifa wadda ya kai manzon Allah kyau ba. Wannan akwai ƙarya a ciki? Kaga babu ƙarya. Yace kyawun manzon Allah ma kamar an shawarce shi ne aka halicce shi yadda yake so. Kaga wannan ai ba ƙarya ba ne.
Haka ne.
Okay. To,
Da mu zo, akwai inda yake cewa ma, akwai inda Hassan yake cewa ka zo ka same mu cikin bautan gumaka, ka tsamar da mu, ka mai da mu bautan Allah mahaliccin mu shi kadai. Mu kuma mun amsa maka, mun karɓa, ba za mu bauta ma kowa ba sai Allah. Shine kadai abun bauta, shine kadai mahalicci. Kaga wannan kai ka ce Qur'ani yake fassarawa, kai ka ce Qur'ani ne. To kaga irin wannan waƙoƙi ba wanda zai zo ya ce a'a akwai guluwi, akwai wuce iyaka, ko a'a akwai menene wuce gona da iri, babu wannan. Sai sa waƙoƙin Hassan in ka gansu kaman Qur'ani yake fassarawa. To ya kamata duk wani musulmi, in dai musulmin kirki ne, ya zo ya zanto waƙoƙinka kar su saba ma da musulunci, kar su saba ma da musulunci.
Inda wakokin haka bai saba ma shari'a ba, amma in aka sa kida ciki irin su gintara da su abin ga ya haramta abin.
Yi mana, ya yi mana. Ai mun faɗi kiɗa aka ce wuri biyu ake yi, dundufa wajen aure, nan ma mata kawai zalla, sai kuma ranar sallah yara, shikenan. To in ka zo kana wani waƙa ka saka ba wurin aure ba, ba lokacin sallah ba, ai kaga ba daidai ba ne. In wurin aure ma mata ne ba maza ba, mata ne suke a zamanin manzo Allah din, ba mata ba. Ba kuma ana cuɗanya ne haɗu mata da maza ba, maza ne zur. An yi restricting abin ga mata a cikin gida.
Dakta, zamanin mu ga kuma aka ce mata zur, kuma akwai yan madigo da sauransu, ya za yi?
A to.
Dokta, ya hankuri, dokta, ya hankuri.
Ina jin ka.
Akwai waɗansu wakokin da Larabawa suke yi in kaman lokacin azumi ya kai, Ramadan ya kai haka. Kowane shekara ka ga ana waɗansu wakoki na Larabanci wanda bai saba ma shari'a ba, amma kidi na ciki. Yaya hukuncin shi?
Kama me yasa ba a yi sai lokacin azumi, me yasa?
Akwai waɗansu suna yi shi kafin azumi ma, ba dole shi azumi ba, amma kowane azumi dai an da yi sabo, an da yi sabobi.
Ah, wakan azumi nan da sauransu.
Eh to amma na ce ba wannan wakan azumi ɗin nan, ai a zamanin manzo Allah dai ba san wani waƙa da ake specifically cikin azumi ba. Kada ya zanto fa ana yi ne dan zuwan Ramadana din. In dan zuwan Ramadana ne, to kaga fa in aka ce haka kuma addini ne, to za a yi ƙari wa manzon Allah, za a ƙara masa. Kaga bidiya ta shiga.
To.
Shine abin da ake jin tsoro. Kada mutum ya wani abu da sunan ibada ya kai ƙari akan na manzon Allah.
Excellent.
To, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, amin.
Amin, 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 amin.
Doctor, kaga To ga wani kuma.
To Mr. Fado, a ɗauko wani. Ina jin ka.
Na ce ya sunan shi wannan shanin auren nan yanda ake yi shi na gaskiya ya kamata, ko da yake dan waya ce ka taba bubbugawa kai, ya kamata a samu lokaci a buga kai kuma, domin gaskiya yana sa
Insha Allah da mu zo da mu zo mu sa topic din aure kawai, aure a musulunci da kuma aure a al'ada. Da mu zo, zai zama topic din mu.
Namiji
Yaya aure yake a musulunci, ya aure a al'ada, da mu saka shi insha Allah, zai zama topic.
In an sai maka gado haka kawo ne, ran da fada ya tashi sai a cire gado.
Sai ta tafi ka kwana kasa, ka kwana kasa, ta tafi da gadanta. Eh, ta tafi da gadanta. To kaga inda naka ne, kaga shikenan, sai ta bar maka kayanka. To amma ai al'ada ba ta yi ba.
Ai, musulunci
Rana ya kwana kasa.
Ya buɗe idanun mutane ne, an san
Ya buɗe idanun mutane, gaskiya ne, gaskiya ne, Allah, gaskiya ne, gaskiya ne.
Salamu alaikum.
Gaskiya ne.
Wa ke kira, daga na ke kira? To ga wani daban nan, a wannan kira wani ya buge shi. Salamu alaikum.
Wani ya buge shi ko?
Ya buge shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya sunanka?
Mustapha Adi, kana magana da Usman Jibrin Abba, Najeriya, Maiduguri, Borno State.
To, Malam Usman, Dakta na jin ka.
Usman Jibrin Abba.
Daga Borno.
Malam Usman, muna jinka. Muna jinka, Malam Usmanu. Usmanu bin Fodi. Allah ya kiyaye ka, Malam Usman daga Maiduguri.
Amin.
Muna godiya, Allah ya saka. Yawwa.
Ina ma fatan.
Ka ji topic ɗinmu na yau ko? Ka ji topic ɗinmu ko? Hassan bin Sabit da kuma hukuncin waƙa da kiɗa musulunci.
Da hukuncin waƙa.
Mr. Fuadu ne ma ƙara mana da kiɗa, da mun manta.
Daga baya na ji shi ya ce kiɗa, kuma kiɗan dama shine babban matsalan da muke fama da shi.
Shine babban matsala, shine ma fitinan wannan zamani.
Shine babba.
Wallahi kiɗa kaɗe sun yawa.
Wannan zamanin.
Wallahi fitinan wannan zamani.
Ni tambaya na nan akan na sarakuna. Kaga su tun asali mun tashi mun buɗe ido mun gansu a cikin haka suke, to su nasu yaya al'amarin nasu yake ne?
Wallahi su ma duk irin wannan kaɗe-kaɗen da ake al'ada ce, musulunci bai zo da shi ba. Shehu Usman Dan Fodiyo baya da mawaki, baya da makaɗa. Baya da makaɗa, amma irin baituttuka na waƙa wadda ake kira zuwa ga musulunci shi ma yayi, Abdullahi Gwandu yayi, Muhammad Bello yayi, sun yi amfani da waƙa wajen abiyat, shi'ir na abiyat na wajen kira zuwa ga musulunci da tauhidi, wannan sun yi amfani da shi. Amma makaɗa, a Dan Fodiyo bai da makaɗi. Amma kaga duk sarakunan mu na Hausa suna da makaɗa, suna da wani da ake ce masa tambari, sunansa tambari. In ka ji tambari to makaɗin sarki ne kawai. Duk ranar Juma'a dai zo ya masa yabo, a yi bushe-bushe. Wannan ya saba musulunci, al'ada ce ta ƙasan Hausa amma ba musulunci ba ne. Shehu Dan Fodiyo bai yi wannan ba. Yawa, na kusa-kusa da shi ma 'ya'yansa da ƙannansa ba su yi wannan ba. Yawa, al'ada ne aka zo da sarkin Hausa, ko da sarki yana da tambari nasa. A daren Juma'a da a zo a yi bushe-bushe, a yi algeta, a yi kiɗa, yara su taru a watse. Wannan al'ada ce gaskiya.
Da kyau. To masha Allah, dama shine tambaya na ce ko nasu
Yawa, ba musulunci ba ne, ba musulunci ba ne.
To masha Allah.
To Malam Usmanu. Amin ya Allah, Malam Usmanu.
Doctor.
Amin, Malam Usmanu. Eh, na'am.
Wato ya sunan shi, in mutum in ka aure mace, shi ka ba ta kyauta, wannan kyautan nan in aure ya ba ta kuma, dole ne ta biya kenan ko?
A'a, a'a. Ai wai al'aidu fi hibatihi kal kalbi ya'udu fi qai'ihi, haka manzo Allah ya faɗa. Wanda yake yin kyauta ya ƙwace, kamar kai amai ne ka zo ka sake cinye amanka. Ai ba a kyauta a ƙwace. A'a, ba kyauta a ƙwace, ba kyauta. Ko da aure ya rabu, kyauta ta ci.
Shi yasa
Yawa, in dai kyauta aka bata.
Bi ma'ana dakta, in ka bata kyautan mota, in ta samu sabon ango, Ita da ango za su shiga suna wucewa suna kallo, kana kallo su cikin gari suna jan mota.
ne. Eh mana, a to ba kai ka bata ba, wa sa ka bata? Dole aka ce ka bata, ba kai ka bayar ba.
Ya salam.
Ai willingly ka bata. Ka gane, dole ta zo tafi da sabon ango, suna tafiya su kana kallon su a mota. Da to kai ka bata yi.
Ya salam. Ka ya bi ya ya.
Da a ce ka bata mota a matsayin sadaki ne.
Na'am.
Kuma bata ci sadakin ba, kuma bata ci sadakin ba. To shine zaka ƙwace to, amma in kun kwanta da ita ta ci sadaki. Kaga ta ci sadaki, in ta zo tafiya ta tafi da motar ta.
Kana baki hanya kana neman mota ne zai kashe, ga motan da kashe mata an zan wuce fu, kana kallo.
An dalowa da kura, an dalowa da kura.
Tashi hankali, tashi hankali.
A to ba kai ka ba da kyauta ba, wa ya saka ka? Ai kai ka bayar, ai kai ka bayar.
Salam. Salamu alaikum.
A to.
A daga murya, a daga murya. A'a. To, so biyu ke ga wannan kira ya samu matsala. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah, ya suna, daga ina ke kira?
Sunana Ismail Nasir daga nan Abuja.
Daga Abuja, na'am.
Malam Ismail, Malam Ismail.
Engineer na Dr. Tawhidi. Na gane yanzu. To, Malam Bismillah.
Muna jin ka, Ismail.
Da farko ina yi ma dakta fatan alkhairi, ina masa addu'a Allah ya tsare shi.
Muna godiya, Malam Ismail Nasir. Muna godiya, Malam Ismail.
A hakikanin gaskiya dakta, wannan magana ta kiɗe-kiɗe a ɓangaren biki abu ne wanda ya riga ya yi worse a cikin al'umma.
Ya yi worst.
Kuma ni a tunani, na'am.
tunanina yana daga cikin dalilin da ya sa yanzu galibi, dakta, akwai al'adun da suka shigo cikin aure, kamar in aka tashi aurar da yarinya za a ce za a yi mata kayan ɗaki, za a yi mata kayan kicin da sauransu. To su kuma iyaye maza da suke da haƙƙin da su aurar da 'ya'yansu sai suka bar wa mata waɗannan hidindimun na al'adu da suka shigo cikin hidima ta aure. To sai ya kasance yanzu galibi gidajen Hausawa Musulmai ya zama cewa mata suke da 70% ko 80% na aurar da 'ya'ya saboda waɗannan hidindimun na al'adu. To su kuma mata, 'yan fina-finai sun yi tasiri akan mata na ganin cewa idan za a yi biki a fim na ƙarya, za a gayyato makiɗi a zo a ƙawata guri da sauransu da menene da menene. To waɗannan abubuwan da 'yan fina-finai ke yi na ƙarya, mata sai suka ɗauka cewa kamar wani abu ci gaba ne ya zo ma su yankin su na Hausa saboda wannan fina-finan da Hausa ake yaɗa shi.
Sosai.
Sai ya kasance yanzu mace ma tana ganin cewa ƙauyanci ne ta aurar da yadda bata gayyato wani shaiɗanin mawaƙi ba ya zo ya yi biki ya yi waƙa a wannan auren na ɗiyarta.
Gaskiya ne.
Kuma
za ka ga wannan filafilai na Hausan da ake yi, sai ka ga shi ake kwaikwaya. Wannan na ƙaryan fa shiri ne na ƙarya kamar drama, amma sai ka ga Hausawa mu shi suke kwaikwaya, wai ana so a yi shi amaliyan aikace. Kuma wasu ba su da halin yin hakan, haka za su yi da bashi da kuma sai sun yi a saba ma Allah a ci bashi. Kuma a fim aka gani, a fim aka gani.
Na'am. Yana daga cikin kuma, dakta, yana daga cikin abin da ya jawo yanzu kuma mu ya kamata iyaye su dawo cikin hayyacinsu, shine dalilin da ya sa Allah ya kwashe albarkar da ke a cikin aure. Zaka ga mutum ya aurar da ɗiyarsa, ba a wata ɗaya sai ya je raba rigima a wannan gidan.
Sai an je raba a rabu ma, an kai wasa ma ta kashe shi. Ah, baka ga labarin wancan ba? Ba na so ambaci sunanta ba. Ba ka gani irin yadda aka yi bikin ƙarshe ba kashe shi ta yi ba ne? Yanzu ana jin har an yanke mata hukuncin kisa. Ai ka san wannan kes din, ba sai mu ambata ba. Irin da gwargwajon da aka yi a wannan bikin, aka saba ma Allah, aka haɗu maza da mata aka yi rawa. Gashi ne yana shi a social media. Ka san sharrin yanzu fa, idan aka yi wata barna fa a duniya ake yaɗa kowa ya gani. Wadda su ne manzo Allah yake cewa kullu ummati mu'afan illal mujahirina. Manzo Allah ce kowace al'umma da ana musu afuwa, amma wanda suke bayyana barna su ba musu afuwa. To yanzu aka yi barnar a wani gida ko a wani hotel, duk duniya sai ta gani. To wannan da aka zo auren, ni na gan shi akan social media, aka yi biki aka yi barna, to ƙarshe ta zo ta kashe shi, aka yanke mata hukuncin kisa, ta zo tana kuka a kotu. Abin da an daga da an tafi da shi can, ko sun je Supreme Court ne ko ina ne, ba san yadda kes ya kaya ba dai. Ka gani? Saboda haka nan aure da ake wajen sabon Allah, sai Allah jarrabe shi, wata ɗaya ka ji an rabu, shekara ɗaya ka ji an rabu, a yi rabuwa kuma mara daɗi. Allah sauwaka. Gaskiya ka faɗa, Malam Ismail.
Sai abu na ƙarshe, dakta, yanzu kamar su waƙoƙin nan da su 'yan ɗariƙu ke halatta su. Za ka ga yanzu waƙoƙin ya zama cewa karuwai ne ma ke ɗauka su su zo social media suna hawan waɗannan waƙoƙin da sunan addini. Mace ba ta jin maganar iyayenta, ba ta jin maganar mutanen unguwa.
Kana ji ko? Akwai abin da na gani wani turo mun, ina jin ko a YouTube ne ko a Facebook ne. Wasu ina jin sun yi kama da karuwan, bani da tabbas, amma duk hoton Ibrahim Inyas ne akan duwawunsu, akan mamansu, kuma kayan da suka saka very light, kana ganin ainihin komai a jikinsu, suna rawa suna waƙa da shi, suna ambatan Ibrahim Inyas. Ko baka gane ba ne? Suna shirka, ga kuma tsaraicinsu a fili, suna waƙa kuma wannan kuma da suna wai kila ma su ce abin da suke, kila ma su ce kila addini ne ma. Kaga wannan fusata Allah ne, tsokanan Allah ne, ai wannan abin da ake. Na ce maka hotonsa ne akan mamansu, akan duwawunsu, akan kirjinsu, suna irin waɗannan abu na iskanci din. Ka gani? Ka ga da ya kamata mabiya Sheikh Ibrahim Inyas ya kamata su musu magana. In za su yi karar su, su yi karar su. Ka gane? Sun walakanta musu shehi. To amma su yanzu za su ga kamar ma an daɗa fito da shi ne, su ba za su yi magana ba. Amma ya kamata su magoya bayansa su yi karar su, su ce ba irin wannan ne da'awar da shi Sheikh Ibrahim Inyas ya yi ba. An walakanta shi ne irin ya shigan da suka yi. Amma kaga su irin wannan ba ruwansu, a ruwansu. Allah sawwaka.
Mun gode ma
Sai abu na ƙarshe, dakta.
Na'am.
Abu na ƙarshe, Yanzu dakta ya zama kamar yanda ake cewa zaka ga galibi idan yaro yana makaranta ta firamare, malamin da yake dukansa yake kula da tarbiyyarsa a lokacin da yake wannan matsayi na yarinta, zai ji ya tsani wannan malamin. Sai lokacin da hankali ya zo masa, sai ya gane cewa duk duniya bai da masoyi irin wannan malamin da ya riƙa dukansa, ya riƙa takura masa da sauran ire-irensu. To Yanzu halin da, na'am, yanzu halin da dakta yake ciki kenan.
don ya nuna masa hanya.
Yana cikin halin cewa ko ta yaya ne sai an shiryu, sai an gyaru. Mutane kuma suna ɗauka wannan ƙiyayya ce. Sai lokacin da ba dakta mutane suka dawo cikin hayyacinsu, za su gane cewa ashe dakta masoyinsu ne. Daga lokacin kuma dakta zai ci gaba da samun addu'o'in da kila ma lokacin da yake raye bai samu wannan addu'o'in ba.
Allah ya sa haka, Allah ya sa haka. Amin, amin ya Allah, amin.
Allah ya masa
Amin. Allah sa har ba mu mutu ai ta mana addu'a. Allah sa ba mu mutu lokacin da ba mu da daman yi wa kanmu addu'a. Allah ya sa.
Dakta, wato abin da ke cikin ne ba mutane kawai ba, mala'iku suna maka addu'a.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya sa.
Eh, domin asu mala'iku suna wato suna jin daɗin mutanen da suke yada tauhidi.
Shiryar da mutane, suke shiryar da mutane, suke yada tauhidi, gaskiya ne.
Mana, domin ga shi nan wai da sun ji wani na batun tauhidi, Allah ɗaya, sai su tattaru wuri. Sai su tattaru wuri. Ka gani? Domin abin da suke yi kenan. Shi yasa mala'iku kuma ba su zuwa su tattaru wuri, ba su ma wanda ke yada abin addu'a. Ka gani? Allah saka. Za mu ɗauki kira guda uku domin dakta ya samu shi kuma ya huta. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Prince Ahmed, ina kira daga Asaba, Delta State.
Welcome to Qibla FM, my brother. Dakta na sauraron ka.
Ina wa Dakta fata alkhairi, ina Dakta barka da wuni.
Ina godiya, ina amsawa.
Alaikum salam.
Dakta Tauhidi, ina maka fata alkhairi, ni babban masoyinka ne sosai sosai daga Asaba, Delta State.
Masha Allah.
To na gode, Allah saka da alheri, Allah saka, Allah saka.
Amin, kwanakin baya na kira lokacin da suke program, amma lokacin baka shigo ba kafin a abun nan. Yawa, ni kuma ina son ka ja mana, ka jawo mutane kunne saboda social media ana yin wani abu wai sunan shi wai blind date. Wai ana neman true love, mutum zai neman wai soyayyan gaskiya, sai ga mace musulma tana so ta auri a ce Ibo ko wani yare, tana yin blind date, wai a ce wai ina neman soyayyan gaskiya, sai ka ce, sai ka kira mutum mai dan social media haka, sai a rufe ido, sai a abun nan musulman suna wannan abu, sai ga mace tana sunan musulunci da hijabi da kuma ta zo blind date, ta ɗauko wani mutumin da musulmi ba, ta ce tana soyayya da inyamuri, su suke da irin true love haka. Abubuwan da musulman wallahi in ka shiga cikin media suna yin shi over, musamman a nan kudancin Najeriya kamar Lagos, kamar Enugu haka da sauransu. Ina so wata rana ka ja mana mata musulmai.
Wallahi ban gane yadda abun yake ba fa. Wallahi ban gane yadda abun yake ba.
Kasar mun ga ka soma wannan abin nan, to su kuma
Ya yake ne? Ya yake?
Koyi da shi. Yana nan ne, an nemo wata mace ne da yake ita ba ka santa ba, kai kuma ba ta san ka ba. Ka gane ko? Sai a dai kulle idanunta kawai ta buɗe ga ka nan ga ta nan, a ce wai ku je ku ci duniya, ku duba ko kunya ku samu chemistry. Ka gane ko? Ku je ku ci abinci, ku je ku yi kaza, ku yi rawa, ku yi fira, ku yi abubuwa dai. Wato, wa domin dai ku duba ko abin jini ya gamu. Ka gani?
Yawwa, yawwa.
Shi ne.
Sai ga mace ta zo ta sa hijabi, ta shiga cikin hijabi, ta samu wani arne kafiri ya zo, ya ce sunanta Zainab, wace ce Zainab Ahmad, sai ga mutum kuma sunan shi Chinedu, something Chinedu, sai ga an zo an haɗu ana an bar su da kowa, an exchange lambar waya, daga baya an zo ana soyayya, wai bayan an yi soyayya a bayyane haka.
Ta wannan Ka tuna dakta ya ce wai bai dace ba mace musulma ta aure wanda namijin da ba musulmi ba.
wai find your love.
Kaga wurin na ma da kanshi akwai matsala wurin nan wannan abin, amma dakta ya
Akwai matsala mana, akwai matsala. Haramun ne mace ta aure, musulma ta aure wadda ba musulmi ba.
Haramun ne ji dakta. Na'am. Wallahi
haramun ne.
Kana ji?
Kawai ka nemi soyayyanta kawai, ka dinga ci gaba abubuwa haka. Abun na faruwa yanzu akwai a social media, musamman in kana bibiyan media na arnakun kudu haka. Suna abun nan sosai. Wallahi abun da ke faruwa kenan.
To, ka san matsalar mutum in bai san addini ba zai iya yin komai. Wallahi matsalar musulmi mu ma da yawa waɗansu ba san addini ba. Su sun ɗauki al'adun wasu wadda ba musulmai ba suna yi. Alhali musulmi ba a wata al'ada ba, musamman ta saba musulunci, ba da musulmi yayi ba, amma musulmi mu da yawa suna yi. Wallahi musulmi mu da yawa suna yi. Wallahi ba ruwansu. Allah sauwaka, Allah ya tsare mu. To na gode.
Allah saka da alheri. Ya kira ta ƙarshe. Eh, za mu da kira ta ƙarshe a bashi minti 1 kada ya wuce.
To.
Eh, salamu alaikum ya Wa alaikum salam.
suna. Wa alaikum salam. Mustafa Umar.
Eh, kira ta ƙarshe, kira ta ƙarshe. Oh, wannan an buge ka, an buge ka. To, final call, assalamu alaikum.
An buge.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah. Dan wana, ya sunanka, daga ina kake kira?
Sunana Abdulhamid daga Badagry, Lagos.
Welcome. Kai ne final caller.
Badagry, Lagos.
Wannan episode number 12, Kun Fayakun Kibla FM.
Amma alhamdulillah yau na samu dokta.
Masha Allah.
Lafiya kalau.
Kai.
Lafiya, lafiya. Lafiya.
In Allah ya yarda cikin wannan sati, idan Allah ya yarda, ina son ganka ido da ido.
Allah
Ni ma'aikaci ne na soja, ina aiki a
Dan wannan kai ne ka turo mana sako da nan kafin shirin ga?
Ni ne na turo muka, ni na turo muka sako da zo.
Wayo, na tuna. Eh, wani soja ne da ke Lagos, babban masoyin doctor.
Yawwa.
Allah sarki, Allah sarki.
Zai kawo ni Bauchi in Allah yarda a cikin wannan
To Allah ya kawo ka, Allah ya kawo ka lafiya. Allah ya kawo ka lafiya, Allah ya kawo ka lafiya. Allah ya kawo ka lafiya. Amin, amin. Allah ya kawo ka lafiya. Mun gode. Ahlan wa sahlan, mun gode.
Ka buɗe mana idanu, doctor.
To alhamdulillah.
Ka cire mu daga cikin rudanin da yake cikin kwakwalwar mu sosai gaskiya.
Allah san, to alhamdulillah, tunda dai ana ganewa, ai haka muke so dama a gane, alhamdulillah. Allah ya saka. Mr. Fuadu, kaji ya ce an fitar da su cikin rudani.
Da kyau. Suna da yawa.
Program ɗinkan da bana bi, doctor.
Allahu Akbar.
To alhamdulillah, to ai mun addu'a. Ai mun addu'a.
Kai, muna nan muna ke addu'a kan doctor.
To na gode, to Allah ya saka, Allah ya biya.
Idan na zo Bauchi, sai dai idan ayyuka su maka yawa, amma in Allah ya yarda.
A'a, da mu gaisa, da mu gaisa. Mr. Fuadu, ka bashi namban wayata, ka bashi namban wayata ta ƙasa dan ya zo ya kira ni. Yawwa, it's okay, na gode, Allah ya saka.
Amina, bismillah doctor, final remarks mu gama.
Yawa, ba na wannan da aka bashi, na wancan da aka bashi, na wancan layin.
Na wancan, to.
Na wancan layin, yawa shine. Ka san wannan na program ɗinmu ne saboda kar a kira da shi bayan kai ba wanda na bashi.
Gaskiya ne.
Saboda ka san muna kira, muna program, ba wani wanda zai shigo saboda Eh, ba wani mai shigowa.
Gaskiya ne.
Eh. To, Mr. Fuadu, abin da a taƙaice dai, kamar yadda muka ce, waƙa akwai wanda yake halatta, akwai wanda bai halatta ba. Kiɗa akwai na halal, akwai wanda bai halatta ba. So yanzu idan mutum ya yi kiɗa da waƙa, sai a tambayi malamai a ga shin wannan kiɗa irin wani ya cikin na halal ne? Idan kuma waƙa ne, shin wakan abubuwan da aka faɗa a ciki akwai abin da ya saba ma shari'a ko ba abin da ya saba ma shari'a? To shine da a bashi hukunci. Saboda haka na abin da muka faɗa daidai na tarihin Hassan bin Sabit, Allah ya sa mu koyi da shi lokacin da ya canja manufofin wakansa daga al'ada, gargajiya, bautan gumaka, yabon gumaka, yabon sarakuna, neman kuɗi da waƙa, sai canja ya zanto kawai yana yabon musulunci ne, yana ƙarfafa aƙidar musulunci. To haka ya kamata duk wanda ya musulunta yana wani addini ko yana wani al'ada, to in ya musulunta to sai ya dawo da al'adarsa, ɗabi'arsa zama musulunci. Kada ce kuma dai koma yana yin wancan abubuwan da ya baro. Musulunci bai yarda da wannan ba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Mr. Fuadu, Allah saka ma alheri, sai wani lokaci, na gode. Barakallahu fi.
Masha Allah. To alhamdulillah, mun samu episode number 12, episode na 12 na wannan shiri mai suna Kun Fayakun on Kibla FM tare da Sheikh Dr. Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi. Lakabin shi ke na duk duniya saboda wato hidiman da yake ma addinin musulunci, musamman kuma yada tauhidi. Ubangiji Allah azza wa jalla ya saka mishi da alkhairi. Ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran programs mu, sa'an nan kuma in Allah ya kai mu da yawanci rai da lafiya, ranan wato Saturday mun kawo muku episode number 13 right here on Kibla FM. Until wannan lokaci, na hope dukan ku have good night, good morning, good afternoon, good evening. Ina ce muku salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.